بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أبداله, والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها, المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج, وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Talata wadda ta yi daidai da 20 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a cikin suratun Nisa'i. Za mu tashi ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط
Na'am. Na'am. Na'am.
أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Kamsahu. Na'am. Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabu salata, kakku kusanci sallah wa antum sukara, kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. Wala junuban illa abiri sabilin, haka kuma kakku kusanci sallah kuna masu janaba, sai wace ɗan hanya wanda yake gittawa ya ɗauko wani abu ko ya hurce, hatta taga tasilu, har sai kun yi wanka. Wa in kuntum marda, in kun kasance marasa lahiya, aw ala safarin, ko kun kasance matafa, aw jaa ahadun minkum min al-ghaid, ko ɗayan ku yayyo bayan gida, aw la mustumun nisaa, ko kuka sadu da iyali, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nufaci bagire tsatsarka, ma'ana ku je ku yi taimama. Ya za a yi taimama? Allah ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shahi huskokinku da hannayenku. Inna Allaha kana gafuran rahima, lalle Allah ya kasance afuwan, mai afuwa mai rangwame, gafuran kuma mai yawan gafara. Dangane da wannan aya, wannan shine fassara ta ɗaiɗaikun kalmomin ayar. Amma yadda hadisi ya tabbata daga Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya shirya musu cin abinci a gidanai, lokacin ba a haramtar da giya ba. Sai suka je suka ci abinci, bayan sun ci abinci aka kawo tare da kayan giya aka sha, lokacin ba haramun bace, don wannan yana cikin abin da 'yan shi'a suke sukar da yawa daga cikin sahabban manzon Allah. Bayan an ci, lokacin sallah ya halarto, sai aka sa Ali ibn Abi Talib yayi sallah. Lokacin sai ya jawo suratul kafirun, yana karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sai ya ce wa nahnu na'budu ma ta'budun. Kun ga an yi mi, an samu matsala a wurin karatun. Kawai sai ga Allah ya aiko Jibril, zo ka faɗa wa manzon Allah ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku kusanci sallah kuna masu maye hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuka faɗa. Ma'ana sai wannan abin ya sake ku. Wannan shine mataki na biyu na haramtar da giya. Malamai suka ce mataki na farko shine yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Na'am.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
To ya abin yake?
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Allah Maɗaukaki ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambaya ka game da giya da caca, yaya hukuncin giya, yaya hukuncin caca, me yaya za mu yi, me za mu ɗauka? Qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'un linnas. Kace a cikin giya da caca akwai zunubi mai girma kuma akwai amfani ga mutane. Ina amfanin yake? Ma'ana mai shan giya yana jin cewa shi wani basara kenan, mai yin caca wata rana yana iya samun kuɗi ya ga ya moru da waɗannan kuɗin. To amma sai Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma laifin su zunubin su ya hi girma daga amfanin su. Da wannan malamai suke istinbadin hukunci, ashe in ga abubuwa guda biyu amma cuta ta fi yawa sama da amfani, to sai a haramtar da shi. Idan kuma amfani ya fi yawa sama da cuta, sai shari'a ta halartar da shi. To wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu shine wannan aya da mun haranta. Mataki na uku, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Na'am. Fashtanibuhu. Wannan shine mataki na ƙarshe. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Lalle giya, ma'ana Allah yana ba mu'minai umurni, ba can an ce kasu shata lokacin da suke kusanta sallah ba, to yanzu abin da ake cewa da lokacin sallah da ba lokacin sallah ba, alal idlaq, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru, lalle giya, wal maisir da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibau da ake amfani da su wurin samun sa'a, cewa abu kaza akwai sa'a ko abu kaza babu sa'a. Allah ya ce rijisun min amali shaytan, dukkanin waɗannan da anka ambata wato kazamta na min amali shaytan, suna daga cikin ayyukan shaytan. Fashtanibuhu, kun ga sai an ka bashi lamiri na guda, ku nisance shi, ai ku nisanci ababen da anka ambata, duk ababen da anka ambata to ana ba ku umarni ku nisance shi, wannan abin ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, domin ku samu rabo. Dangane da wannan aya sai malai ya ce yanha ta'ala ibadahul mu'minin, Allah yana hanin bayi nai mu'minai an ya qarabu salata, su kusanci sallah, wahum sukara, suna cikin maye, hatta ya alamu ma yaquluna, har sai sun san me suke faɗa. Wa haza shamilun liqurbani mawadi'us sala, wannan yana ya haɗe da kusantar bagirin sallah, kal masjidi, kamar masallaci, fa innahu la yumkinu sakarani min dukhulihi, baya yiwa ga mai maye ya shiga masallaci, ma'ana an hana mai maye ya shiga masallaci. Wa shamilun li nafsi sala, kuma ya ƙunshi ainihin sallar. Ana cewa kakku kusanci sallah sannan kuma kakku yi sallar, ma'ana ko da lokacin sallah kakka bari ya kusance ka kana cikin maye, shine ya ƙunshi lokacin sallar, ya ƙunshi ita sallah. Fa innahu la yajuzu li sakarani salatu wala ibada, bai halatta ga wanda a cikin maye ya ce zai yi sallah ko zai yi wata ibada, likhtilali aqalihi, saboda juyawar hankali ne. Wanda a cikin maye hankali ne ya rige ya juya, wa adami ilmihi, da rashin ilimi ne, bai ma ya kulu, ga abin da yake faɗa. Fali haza haddada ta'ala, saboda haka Allah ya iyakance zalika, wannan al'amari Allah ya iyakance shi, wa ghayyahu ila wujudil ilm, yasa mai iyaka ga samuwar ilimi, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. Shine wato wujudul ilmu bima yaqul, samuwar ilimi da abin da mutum yake faɗa, shine bima yaqulu sakaranu, abin da mai mayin yake faɗa. Wa hadhihi al-aya al-karima mansuha bi tahrimil khamr, wannan aya mai daraja wato an shahe ta da haramcin giya mutlaqan, bisa ga sake. A ina? Shine fa innal khamra, lalle ita giya, fi awwalil amri, farkon al'amari, kana ghairu Muharram, ta kasance wato ba abin da an ka haramta ba, farko ba haramun ta ba. Summa inna Allah ta'ala arada di ibadihi bi tahrimihi bi qawli, wato Allah ya bijiro ma bayi ne da haramci da maganar da mun ka faɗa yanzu, yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da giya da caca, qul, ka faɗa musu, ka ba su amsa cewa fihi ma ismun kabirun wa manafi'un linnasi, cikin su akwai amfani mai yawa kuma akwai cuta ga mutane, ma'ana akwai sabo mai yawa, akwai zunubi mai girma, akwai amfani ga mutane, amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, zunubin su yahi girma daga amfanin su. Dangane da wannan aya, idan muka kula da Allah ya kira mu'minai sai ya ce la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukara, la taqrabu daga qaraba ya qaribu, to kuma yana zuwa da ma'anar qaraba ya qarubu, domin in mun ka ce qaraba ya qaribu ala wazani fa'ala yaf'alu min babi fataha yaftahu, kenan ana magana kada ma ku kusanci, kuna fahimta, kar ku kusanci wurin sallar, domin qaraba ya qaribu yana nuna abin ya kusata.
Amma qaraba ya qarubu, yanzu har abin an riga an fara shi. Me fa'idar gane wannan? Kenan yanzu ana nuhin la taqrabu amakinas salata wa antum la taqrabu amakinas salati wa antum sukara, kakku kusanci wuraren sallah kuna masu maye. Kenan yanzu abin da in muka ɗauki wannan, kenan ana nuna abin da an ka hana shine wanda yayi maye da giya haramun ne ya shiga masallaci. In kuma an ka ce lokacin sallah, kenan tun kafin lokacin yayi, to kakka yadda maye ya same ka. Me fa'idar sanin wannan? Saboda mu bambanta wai me hukuncin mutumin da yake cikin maye ya shiga masallaci. Domin ita giya yanzu lokacin da mutum yake cikin giya yana cikin hankalin kai ne? Baya cikin hankalin kai ne. In mun ka ce an haramta ɗan giya ya zo ya shiga masallaci ma, ba ma ita sallar ba, an hana mai kenan abubuwa guda biyu. An hana mai yana cikin mayan giya ya faɗo muku masallaci, an hana yana cikin mayan giya ya sallah kahin a haramtar da giya gaba ɗaya. To amma abin da ake son nan mu lura, idan muka lura akwai al'adafu wal ma'tufu alai, cewa la taqrabu salata wa antum sukara, in ka ɗauki mudafun da mudafun ilaihi, sai Allah ya ce wala junuban, haka kuma mai janaba, kenan shi ma mai janaba kai ya kusanci sallah yana cikin mi? Yana cikin janaba. To kenan in mun ka ɗauki wannan, mai janaba ya halatta ya shiga masallaci? Kuna fahimta? La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, sai Allah ya ce wala junuban illa abir, haka shi ma mai janaba. Kenan hukuncin wanda addama ya kashe sallah ya shahi mai janaba, shi ma kai yayi mi? Kai yayi sallah. In mun ka ce la taqrabu amakinas salati, kenan shi ma mai janaba, tunda dama ai an faɗi cewa ita giya an faɗi cewa an haramta ko? An haɗu cewa an haramta, sahabbai suna da kokonto? Ba su da kokonto. Kenan hukuncin da zai biyo wa baya kenan la taqrabu amakinas salati wa antum junuban, kak ku kusanci wuraren sallah kuna masu janaba. Kenan in mun ka ɗauki wannan fasara, mai janaba na shiga masallaci? To cewa mai janaba kuma bai shiga masallaci, me yasa malamai suka yi saɓani akan matsalar? Kun ga adadi da yawa malam ya tafi akan cewa mai janaba bai shiga masallaci. To amma akwai adadi da yawa na malamai da sun ce da mai janaba da mai haila da mai jinin biki ba wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya hana su shiga masallaci. Kuna fahimta? Me yasa suka ce ai idan ka ce mai janaba kai ya shiga masallaci, me yasa an ka hana mai shiga masallaci? Saboda yanzu baya da tsarki. Suka ce to manzo Allah ya kai kafiri ya daure cikin masallaci. Kun san hadisi sahihi, hadisin Sumama bin Usal, lokacin da manzon Allah ya ba da dama a kawo shi koraye ko mace, an kamo ma manzon Allah shi. Annabi ya daure shi cikin masallaci kwana ne uku, annabi na sa ana kawo mai abinci da gida ne. Kun san abin da ya kwaro dai har ƙarshe manzon Allah yake tambaya ce, Sumama, me kake tsammanin za mu yi ma? Don dan aike manzon Allah ya aika mai. Ya kama dan aikin manzon Allah ya kashi. Ƙarshe an haka mu manzon Allah shi. Annabi ya kawo mai abinci, bayan ya ci abinci ya yi komi, annabi ya ce Usama, Sumama, me kake zato gare mu? Wai ku sani don bai kamata a samu musulmi Ahlus sunna ya zan wawa ba, ga kafiri yayi wayo. Ku san abin da ya ce manzo Allah? Ya ce manzo Allah, in ka kashe ni ka kashe wanda ya cancanta a kashe, don na yi kisa, wanda ko ya kisa ya cancanta a rama a kashe shi. Amma in ka yahe min ba yau ka saba ba, dama ka saba yahiya. Sai annabi ya dariya ya koma gida. Kwana uku annabi na mai haka, ƙarshe manzo Allah ya ce ku sake shi shi tahiyati. Wato don a gwada ma makarimul akhlaq na manzon Allah, yana mamakin wai da gaske aka ya taye waiwaya har ya bar garin Madina babu wanda ya taba shi. Kai, ya ce to wai in koma gida eh me, sai ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka la rasulullah. Kuna fahimta? Don haka manzon Allah ya tallata mi? Ya tallata addini da kyawawan ɗabi'unsa. Kuma kun san abin da ya faru, shi ma hadisi sahihi. Manzon Allah ya ce ma Aisha ta miƙo mai shinhiɗa ta cikin masallaci. Kuna fahimta? Tace tana mi? Inni kuntu ha'ilun, tace haila nake yi. Sai manzo Allah ya ce inna hailatuki laysat fi yadiki, ai haila ki ba ga hannunki take ba, ke shiga miƙo min. Ta shiga ta ɗauko ko bata ɗauko ba? Ta shiga. Waɗancan da sun ce da mai janaba da mai haila ba su shiga masallaci, sai sun ce to ai yanzu ta ɗauko, amma min nuna shiga ta yana yiwa dan zura hannunta ta yi ta ɗauko. An ka ce to ai shiga sashe hukunci ne guda da shiga dukkanin mutum. Don haka dai wannan matsala ce khilafiyya bainal ulama. Don haka in wani ya ce ma mai janaba bai shiga masallaci, to yana da malaman da ya dogara gare su. In wani ya ce yana shiga masallaci, kuma abin da ya yi wannan hitowa hili shine mi? Ahlus sufa, gwarajin matasa na katta majiya ƙarfi, annabi ya kawo su ya aje su ƴan kota kwana. Ina an ka aje su? Masallaci. Yanzu kana aje katta koda guda 100 masallaci majiya ƙarfi, ka ce ba mai mahulki ciki? Yana yiwa dole a samu wasu su yi mahulki. Ko ba mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu duk wanda adda janaba yayi sauri ya hita, kashi tsaya cikin masallaci ba. Don haka dai da irin waɗannan dalilan waɗannan malaman sun ka dogara. Don haka dai mala yake cewa summa innahu ta'ala nahahum anil khamri, sannan Allah ya hane su ga shan giya gaba ɗai.
A ina ya hane su ga shan giya? Inda huduri salati, ga wato anil khamri inda huduri salat, lokacin halartu wa sallah Allah ya hana su. Kama fi hadhihi al-aya, kamar yadda yake cikin wannan aya. Summa innahu harramahu ala al-idla. Sannan mataki na uku, Allah ya haramta giya bisa ga sake gaba ɗaya fi jami'il awqati, ga dukkanin lokuta. Fi qaulihi ya ayyuhallazina amanu, a cikin faɗin Allah cewa ya ku waɗanda kun kai imani, innamal khamru, lallai ita giya, wal maisir. Wai menene giya? Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al khamru ma khamara al aqala. Abinda ake kira giya ma khamara al aqala, duk abin da ya juyar da hankali. Abinda duk kasha ya juyar da hankalinka suna ne mi? Suna ne giya. Me yasa Annabi yayi ma giya wannan ta'arifin? Saboda a zamani ne ana giya da abubuwa da yawa, ana yi da zuwa, ana yi da zuma, ana yi da sha'ir, ana yi da alkama, ana yi da inabi, ana yi da dabino. Abubuwa kusan guda biyar ake giya da su zamanin manzon Allah. To yanzu saboda kada a samu shubha wani ya ce a to ai zuma ta an ka juya ta dan ba da wani dan abin bugu, sai Annabi ya ce alhamru ma khamara al, duk abin da ya juyar da hankali. Da wannan malamai suke cewa eh, haka Annabi ya faɗa, amma akwai ma'anar da manzon Allah ke nufi. Alhamru ma khamara al, duk abin da ya juyar da hankali, amma in ka sha shi da nishadi, da nuhin nishadi. Me yasa suke yin haka? Shine yanzu ana iya baka wani magani da nuhin za a yi ma wani aiki, gaba ɗaya hankalinka ya ɓace. Shi ma yanzu giya ta kasha? Ba giya ta kasha ba, kana iya tahowa wurin wata lalura ba ka sani ba, ashe yan bana bakwai sun kaɗa taramol cikin hura. A samu dattijo makarancin Alƙur'ani a bashi taramol ya sha kohi guda. Hankali ne ya ɓace ko bai ɓace ba? Amma yanzu ɗan giya na? Ba ɗan giya ba ne. To ashe abin da ka sha da nuhin kai ka samu nishaɗi, kana son ka ji kanka wani ƙaramin basaraki. To wannan hukunci ne guda da giya. Daɗa daga ta ka sha, ƙwaya ta ka ci, Benylin na ka ci, ko mina na ka yi, ko kwata ta ka kama shaƙa, har hankalinka ƙwaƙwalwarka ta juya, har yanzu dai hukuncin ka guda da wanda ya sha giya. Me yasa ake son awa mutane ta'arifin giya sosai? Saboda giya sai da manzo Allah ya la'ani mutum 10 akan ta. An ka la'ani ita karan kanta giyar. An ka la'ani mai shanta da mai shayar da ita da mai dakonta da mai aikinta, sai da Annabi ya lisa mutane guda 10 ya ce duk Allah ya la'ane su. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Don haka dai duk wannan yana nuna ma haɗari mai girma a cikin lamarin giya. Wa ma'a hadha fa innahu yashaddu tahrimuhu, wato tare da haka yana tsananta haramci ne waqata huduri sala, lokacin halartowar sallah. Duk da ita giyar ba lokaci guda an ka haramtar da ita ba, nan ana gwada ma bin al'amari bi tadarruj, mataki mataki, daga wannan mataki zuwa wannan mataki. To amma fa wannan aya tana nuna ƙarin ta'akidin haramci lokacin halartowar sallah. Litadammunihi hadhihi al-mafsada al-azima, saboda kumsar da wannan lokacin yayi wannan banna mai girma, ba'da husuli maqasudis sala, bayan samuwar maqasudin sallah. Menene maqasudin sallah? Allazi huwa ruhuha wa lubbuha, wanda shine rayuwar sallah, shine asalin ƙwayar sallah. Wa huwa al-khushu'u wa hudurul qalb, shine khushu'i da halartowar zuciya. Ma'ana khushu'i shine asalin ruhin sallah, in babu shi babu sallah, wahalar banza ta ake. Don shi babban malamin tafsiri Imam al-Qurtubi da ya zo fassarar wannan aya, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, ya ce wannan aya tana da alaka da ayoyin farkon suratul mu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Na'am.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Na'am.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Na'am.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na'am.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Isa da su.
أولئك هم الوارثون.
Wai me za su gada?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Kun ji wasu siffofi guda 10 da Allah ya faɗa game da mu'minnai, kuma dukkanin waɗannan siffofin sallah take tabbatar ma mutum da su. Allah ya ce qad ablahal mu'minun, hakika mu'minnai sun samu rabo. Menene alfalahu? Shine samun duk abin da kake buƙata.
Duk wanda a duniya akwai buƙatar da bata biya ba yana jiran ta biya, sai alkiyama mutum ya shiga aljanna ya ga Allah sannan buƙatar za ta kare biya. Qad ablahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Waɗannan da a cikin sallolinsu masu khushu'i na kankan da kai. Al-khushu aiki ne na zuciya da gaɓoɓi, ya zan zuciyarka ba ta ganin kowa sai Allah. Kun san cikin hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da mutum ya kabbarta sallah yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yana cewa hamadani abdi arrahmanir rahim. Haka kuna magana kana faɗa ma Allah yana mai samma. To qad ablahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagawi mu'ridun. Sune waɗannan da game da lagawi ya sassan magana, maganganun banza, tsegumi, bacin mutane, maganganun da ba su da amfani, mu'riduna masu kauda kaina. Duk inda sun ka isko ana zagin mutane ko ana cin naman mutane ba da su za a yi isuwa ba. Menene allagau? Daga an yi istiqaqi ne daga laga, wato kukan tsuntsu, maganar da bata da fa'ida. Duk abin da babu fa'ida duniya, babu fa'ida alkiyama, to kakka yadda ka bata lokacinka. Shine wallazina hum anil lagawi mu'ridun wallazina hum lizakati fa'ilun. Waɗannan da suke game da zakkar dukiyoyinsu masu aikatawa ne. Wasu malamai suka ce a ai suratul mu'minun makiyya ce, don haka ita zakka ba a fardanta ta ba sai a Madina shekara ta biyu. Don me za ku ce zakka? Ai ana nufin zakatun nafs, kamar da Allah ke cewa qad ablaha man zakkaha.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Don haka dai wasu malamai suke cewa ta ƙunshi abubuwan guda biyu. Wallazina hum lizakati fa'iluna, suna aikatawa ga zakkarsu, ma'ana suna fidda zakka ta dukiya kuma suna tsarkake rayuwar su wurin wa Allah biyayya. Allah ce wallazina hum li furujihim khafizun, sune waɗannan da game da farjujjukan su al'aura su masu kiyayewa ne. Illa ala azwajihim, sai ga matayensu, matayensu na aure, matayensu na sunna, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka, ku yanga ku yanga ta shari'a, fa innahum ghairu malumin. Irin waɗannan da sun ka kiyaye al'aura su sai ga matansu ko ku yangarsu, ghairu malumin, ba abin zargi ba ne. Ma'ana shari'a bata zarge su ba, ko kayi tsegumi ko kayi jiha'i kayi aikin banza. Sallah ce fa manibta gawara a zalika, duk wanda ya nemi koma bayan wannan, ba mata te ba, ba ku yanga te ku yanga ta shari'a ba, fa ulaika humul adun, sune masu tsallake iyaka. In kana bai dan ta'adda to ka samu irin wannan. Ya Allah ka kiyaye mu daga fadawa ta'addanci. Wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, sune waɗannan daga amanoninsu da alƙawullansu masu kiyayewa ne. Amana tsakaninka da Ubangijinka shine addinin da anka halicce ka don aikatawa, ka kiyaye wannan amana. Amana tsakaninka da bayin Allah, ko ka zama azzalumi a kulla amana da kai ka ci amana, maganganunka su zama ƙarya. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Allah ya ce su ne waɗannan daga sallolinsu masu kiyayewa ne. Ba sa yadda su yi hasarar sallar jam'i sai rashin lahiya ko wata matsala wadda ta same su, amma suna kiyaye salloli. Sai Allah maɗaukaki yake cewa min ulaika humul warisuna, irin waɗannan da an kalisa ma su ne masu gado. Me za su gada Allah? Allah ya ce allazina yarisuna alfirdausa, su ne waɗanda za su gadi aljanna firdausa. Allah ka sa muna cikin su. Allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khaliduna, kuma su masu dawwama ne. In sun shiga aljanna firdausi to su masu dawwama ne. Dangane da wannan aya da malam yake cewa wannan shine wato khushu'i, shine asalin ruhin sallah, shine asalin abin da ake bida, wa hudurul qalbi, da halarta zuciya. Fa innal khamra yasqurul qalb, domin ita giya tana wato ruhi zuciya, ta zuciya maye, wa yasaddu an zikirillah, kuma yana kangewa daga ambaton Allah, wa anis salata, kuma tana kangewa wa anis salati, tana kangewa daga sallah. Wa yuhazu min al ma'ana man udhuli fi salati min halin nu'asil mufrid, kuma da wannan ma'ana ake samun cewa ashe an hana shiga cikin sallah fi halin nu'asil mufrid, a cikin hali na angaje mai nauyi. Lokacin da kana angaje mai nauyi ba za ka shiga cikin sallah ba. Kenan angaje yana walwale mi, yana walwale arwalla, kamar yadda hadisan manzon Allah sun ka nuna. An gaje da kayi shi shikenan, in ma sallah kake an gaje ya zo to ana nuna maka bari. Fa in shine malam yake cewa allazi la yash'uru sahibahu, wanda ma abuci ne bai ma san abin da yake yi ba, bima yaqulu wa yaf'alu, bai san me yake faɗa me yake aikatawa. Bal la'alla fihi ishara, yana yiwa cikin wannan akwai ishara ila annahu yanbaghi liman arada salata, ya kamata ga wanda ya nufin sallah an ya kada anhu kullu shagilin yashgalu fikrahu, ya kace duk wani abu mai shagaltar da tunani ne, ka mudafa'atil ahbasaini, kamar tunkuɗeɗeniyar habasi guda biyu, mutum na jin fitsari ko bayan gari. Dama annabi ya faɗa cikin hadisi, la salata bi hadarati da'am, babu sallah ga abinci an kawo, wala wa huwa yadfa'uhu al-ahbasaini, ga abinci an kawo, an kawo girki, kana jin yunwa, to magana an tadda iqama ka faɗa bata taso ba. Misa saboda yanzu don Allah wanda ka jin yunwa in liman ya ja bakar ya kuke tsammani? Tsuki ɗaya zai yi.
Don haka yanzu babu khushu'i a wurin sallah, to ka bari sai ka ci abinci sannan ka je kai sallah. Amma in baka jin yunwa, wala wa huwa yadfa'uhu al-habasa, ko wanda habasi guda biyu suke tunkuɗa, mutumin da ke jin hitsari ko bayan gari, to Allah ko ya shiga jam'in sallah ba matsala ta ba, zai ga an daɗe ba a sallame shi ba. Don haka shi yasa malam nan yake cewa wa tauqi lid'am, da kuma watun zauki na abinci, yana kwaɗayin ga abinci can hankali ne yana gare shi, to ba zai shiga wurin sallah ba. Wani hauhi da makamancin wannan, kama warada fi zalikal hadisi sahih, kamar yadda hadisi ingantacce ya zo a cikin wannan magana. Sun maƙala, sannan Allah ya ce wala junuban illa abiri sabil, wato wala junuban haka kuma mai janaba, illa abiri sabil, sai wanda yake mai gittawa ne a hanya. Kun san sahabban manzon Allah, kowa ƙofa ce tana fuskantar masallacin manzon Allah, sai annabi ya ce duk a rufe kohohin sai dai ƙofar Abubakar. To kun ga tunda ƙofar gidajensu tana bi ta masallaci, mutum zai tashi yana da janaba sai ya gitta ta masallaci sannan ya je ya ɗobo ruwa. Waɗannan malaman sun ce shi yasa Allah ya wannan rangwame. Ay la taqrabu salata khalata ƙauna ahadikum junuban, kada ku kusanci sallah kasancewar ɗayan ku yana mai janaba, illa fi hazihi hal, sai dai cikin wannan hali. Wa huwa abiru sabil, shine wato wanda yake gittawa akan hanya. Ay tamurruna fil masjid, kuna bi a cikin masallaci, wala tamkununa fihi, wato wala tamkusuna fihi, ba za ku zauna ba a cikin masallaci in kana da janaba. Kakka je ka zauna a cikin masallaci hatta taga tasilu, sai kun je kun yi wanka. Ay fa idza tasaltum, idan kuka yi wanka, fa huwa ghayatul man'i, wannan shine ƙarshen hani da an kai min qurbani salati, daga kusanta sallah lil junbi ga mai janaba. Fa yahillu lil junbi al mururu fil masjid faqat, ya halatta ga mai janaba ya gitta a cikin masallaci kawai. Allah ce wa in kuntum marda aw ala safarin, in kun kasance marasa lafiya ko kun kasance matafa, aw jaa ahadun minkum min al-ghaid, ko ɗayan ku ya samu kai ne a cikin yanayi na bayan gida, aw lamustumun nisa, ko kuka sadu da mata. Domin lamustumun nisa, malaman tafsiri sun yi fassara guda biyu. Wasu malamai suka ce jima'i, domin kalmar allamsu a cikin Alƙur'ani tana nuna jima'i. Wasu malamai sun ce a'a, shafa. Wannan yasa an ka samu saɓani tsakanin imaman mazhaba. Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi yana ganin aula mustumun nisa jima'i Allah ka nuhi. Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce a'a, abin da Allah ka nuhi shafar mata. Don haka shi Imamu Shafi'i wa fahima min aula mustumun nisa a masan mujarradan, ya fahimci shafa kawai ake nufi. Don haka a mazhabin Imamu Shafi'i, inda za ka yi arwalla da asuba ka ce matarka ta biyo ka ta ruhe garka, tana zuwa ta iza gambu sai hannunta ya dance, kace in gani in jin baki ji mu ba, arwallarka ta walwale. Kuna fahimta? Saboda ya ce mi, ya ce Allah ya ce aula mustumun nisa, ko kun ka shahi mata, kana taba ta ko kayi shawa ko baka yi shawa ba, arwallarka ta walwale. Mazhabin Imam Malik sun ka ce a'a, in qasada lazzatan wa wajadaha, in yanna hijin daɗi kuma ya ji daɗin, wa in lam yaqsidha wa wajadaha, in ma bai hijin daɗin ba ya ji daɗin. Dukkanin shi ma wannan ba hadisin Annabi ya ce haka ba. Don haka da mi malamai suke istinbadin hukunci akan abin da ke walwale arwalla? A abin da ke walwale arwalla shine khurujul mazi, hitan mazi. Ko ka taɓa matakka arwallaka na nan lahiya lau, abin da ke walwale ma arwalla shine mi? Shine hitan mazi. Ko ka nu hijin daɗin ko ka ji daɗin, babu inda Allah ya ce in ka nu hijin daɗi arwallaka ta walwale, ko ka ji daɗin arwallaka ta walwale, sai mi? Fitar mazi. Saboda ittifaki na malamai cewa mazi mina na najasa ne. Kuna fahimta? Don haka hitar mani shi yake walwale arwalla. To amma wannan aya dai abin da Allah ke nufi aula muslimin nisa shine jima'i. Falam tajidu ma'an, baku samu ruwa ba, fatayammamu, ku nufaci sa'idan tayyiba, ma'ana ku je ga bagire mai tsarki ku yi taimama. Ita taimamar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. In ba ku manta ba akwai hadisin Ammar bin Yasir, shine hadisi mafi inganci a wurin maganar taimama. Yace ba'asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin fa ajnabtu, manzo Allah ya tura ni wurin wata lalura, wata buƙata, bai faɗi kowace irin buƙata ba. Fa ajnabtu, sai janaba ta kama ni. Fatamarraktu kama ta tamarragu dabba, sai ni mulmula kamar yadda dabba take mulmula. Ya dabba take mulmula? Shine tabirki danan, tabirki danan. Lokacin da yayi wannan shi ijtihadi ne, yana ganin tunda yana da janaba to bari shi birki ga ƙasa, shikenan janaba ta wuce ya tayi shi sallah. Yace lokacin da nizo fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ambata manzon Allah wannan, nace janaba ta kama ni amma ka je wa da ni. Sai manzon Allah ya ce inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza, summa daraba bi yadayhi al-ardh darbatan wahida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ya isan ma an taqula bi yadayka, ai an taf'ala bi yadayka hakaza, kai haka da hannayenka. Ammar bin Yasir ya ce sai manzon Allah ya buga ƙasa da hannu ne, bugawa nawa? To ita as-sunna ta biyu bid'a ta. Hadisin da ya nuna taimama bugu biyu na, bugun harko da huska, bugun na biyu hannuwa, hadisi ne da'ifi bi ittifaqi ahli ma'arifa. Don haka manzon Allah da ya buga hannayensa sai annabi ya shahi Hannayensa, ya shafa damansa, ya shafa hagunsa akan dama, ya shahi huskarsa. Taimama ta yi ko ba ta yi ba? Ashe maganar zuwa ga marafiq a kawo nan dukkaninsu babu dalili daga Allah ko manzon Allah. Malaman da sun ce ana haka nan ijtihadi sun kai, wanda ya ijtihadi yayi kuskure yana da lada guda, wanda yayi sawaba yana da lada biyu. Don haka sun yi kuskure, manzon Allah za a bi. Don haka abin da ya tabbata ga taimama shine ko dai ka buga ƙasa, in ka buga ka bushe ka yi mi, ka shafa huska ka shafa hannuwa, ko kuma ka shafa hannuwa ka shafa huska. Wannan hadisan manzon Allah sun tabbatar. Kuma don Allah ka kalla, ya za a yi taimama ta zo don rangwame game da arwalla kuma ta yi arwalla wuya? Kuna fahimta? In dai rangwame ta tahoyi, to kuma an ka ce ma ta yi arwalla wuya, to ai sai ka bari ka yi uwat gaba ɗai. A ce ma sai ka faro ta haka, ka biyo ta haka, ka shigo haka, sannan ga wada a'a kai buga ɗaya ka yi haka ka yi haka, ko ka buga ka yi haka ka yi haka, shikenan ka gama taimama. Kuna fahimta? Don haka mala ce fa ba abaha tayammum lil marid, an ka halartar da taimama ga marar lahiya mutlaqan bisa ga idlaqi ma'a wujudil ma'i wa adamihi, ko akwai ruwa ko babu. Ko akwai ruwa ko babu. Gawa lil maridi, wato malamai sun yi ittifaki ga taimama ga mutane guda biyu, sun yi saɓani ga saura. Dawa dawa an kai ittifaki? Al marid wal musafir, marar lahiya da matafi dukkaninsu za su yi taimama. Shi matafi me ke sa ya taimama? Rashin ruwa. Marar lahiya fa rashin iya amfani da su, ga ruwan amma sai shi mi, sai shi taimama. To abin da ya kamata ku sani, ƙa'ida ce malamai sun sani, wato in an ka ce wakilin wane kake, kana ɗaukar mi? Albadal ya huzul hukumul mubdalu minhu. In an ka ce wane shine wakilin wane, yana ɗaukar hukuncin wane. Idan limamin masallacin gaba nan mun ka kawo na'ibi, hukuncin waye ka ɗauka? Hukuncin limami. To ita taimama zuwa ta yi ta wakilci arwalla. Shine malamai sun ka ce ashe babu abin da ka walwale taimama sai abin da ka walwale arwalla. Sai abin da ka walwale mi? Ka walwale arwalla. To dangane da wannan, idan muka ce haka yanzu kayi taimama, ka shigo masallaci kayi sallar magariba, to kenan kana iya zaman ka har isha'i kai sallar isha'i da taimama. Kuna fahimta? Maganar cewa halartowar wata sallah ya walwale wannan taimama babu dalili daga Allah ko manzon Allah. Abin da ke sa ka koma ka yi taimama shine a samu ruwa. Ka shigo masallacin nan, ka zo babu ruwa, sai ka buga ƙasa ka yi taimama. Lokacin da ka yi taimama, ka shiga masallaci ka yi sallar magariba, ka yi zaman ka kana jiran isha'i, sai an ka ce ga honhona ya kawo bakin masallaci. Yanzu taimama ta tashi aiki ko ba ta tashi aiki ba? Ta tashi aiki. Saboda mi? Saboda samuwar ruwa. Kamar yadda in an ka taho liman bai nan, an ka sa ka ba mu sallar magariba, ka zauna kana lazumi da nuhin ka ba mu isha'i, sai liman ya taho, ka yi mi? Ka tashi aiki, sai ka koma gehe. Kuna fahimtar wannan? Kuma abin da zai nuna muku haka, to inda matsala take, shin wai taimama tana ɗauke hadasi ko ba ta ɗaukewa? Kai na ka tashi da asuba ka yi maholki, to kuma babu ruwa. Yanzu babu wata matsala, ka san za ka yi taimama ka yi mi? Ka yi sallah. To yanzu da ka yi taimama ka yi sallah, kana gama sallah janaba ta dawo ko ta wuce? Kuna fahimtar matsalar? Shin ta zo na don ta halatta ma sallah ko an kawo ma ita na don ta ɗauke ma hadasi? Wannan yasa malamai suka yi saɓani. Mazhabin Imam Malik bin Anas sun ce taimama ta zo na don ta halatta ma sallah. Don haka kana sallame sallah janabar ta dawo. Wannan yasa suka ce ba za a yi sallah biyu da taimama guda ba. To amma inda abin yake hatta cikin mazhabar kuma sai sun ce kana iya ba'dal magharibi da taimama. To kenan tana nan ko ba ta nan? Kuna fahimtar yadda matsalar take? Don haka wannan matsala ce mai zaman kanta, wai da mi za a taimama? Kuna fahimta? Da mi za a yi taimama? Muhammad bin Idris Shafi'i yake cewa ba za a yi taimama ba illa bit turabil khalis, sai da turɗa tsantsa. Duk abin da ba turɗa ba, ba za a yi taimama da shi ba. Kuna fahimta? Imam Malik bin Anas ya ce za a yi da turɗa da kuma duk abin da yake a jaza'ul ard, yankuna ne na ƙasa, ma'ana kamar gina. Kuna fahimta? Gina ta ƙasa ba yanki na ƙasa ba. Imam Malik ya ce duk abin da yake yanki ne na ƙasa za a iya taimama da shi. Babban malami Imam Abu Hanifa ya ce a'a, ba yanki na ƙasa ɗaya ba, hatta ma ya tawallada min al-ard, har abin da an ƙasa ta haifa. Kamar mi? Min al-khashish, kamar karmami, kamar yanga. Shi Imam Abu Hanifa a wuri ne za a iya yi bil jissil matsabo, za ka iya taimama da siminti, za ka iya yanzu za ka cimma ciyawa tana ta, misali kana son ka yi taimama amma duk wurin haƙi na, ya ce bugawa ɗaya za ka yi, ba dai daga ƙasa ya hito ba, bugawa ɗaya. To duk me ya kawo musu wannan? Al-ishtiraku ismu sa'id, tarayya ta suna na sa'id, duk yana ɗaukar ma'anonin. To amma magana mafi inganci shine duk abin da yake ɗaukar sunan ƙasa za a yi taimama da shi yana da tsarki.
Amma banda kara, banda yanga, banda, domin nassin fatayammamu sa'idan tayyiba. To menene hukuncin taimama da siminti? Babu wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya hana taimama daga siminti. Duk da a ƙasar Hausa abin da an ka saba kenan, saboda mazhabar Malikiya tana cewa ba a yi bil jissil madabo da hohon ƙasa. Me yasa suka ce an yi isti'malin, ma'ana an juyar da ita ta koma wani abu daban. Kuna fahimta? Za ku fahimci wannan a cikin fatawar sauran malamai. Yanzu sai ka zo ga wuri ka cimma gaba ɗaya wurin allina. Kun san alli? Akwai waɗan karmatako. Za ka yi taimawa da karmatako ko ba za ka yi ba? Sun ka ce za ka yi saboda mi? A jaza'ul ardina. To amma inda matsala take, in ka ce za a yi taimama da karmatako, to ga rura fa. Kuna fahimta? Daga mi take? To duk ku aje wannan gishiri fa. Daga mi yake? To don shi mazhabin Imamu Malik a wannan matsala suna cikin waɗanda sun kayi tahalilin matsalar sosai. Saboda mi? Saboda gudun wato suna wani abu da ake kira saddul zari'a. In an ka ce ka aka yi wurin ga, to sai su tsaishe ka dan nan. Duk da wannan bayanin yana da faɗi, amma tsakanin da Allah lokaci ya riga yayi, sai mu tsaya nan, gobe sai mu ɗaura inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.